Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da akwai darussa masu yawa wanda suke kunshe a cikin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daga cikin waɗannan darussa shine haƙurin manzon Allah da juriyan manzon Allah bisa tsawon lokacin da ya ɗauka wajen shekara 10 yana isar da da'awa a garin Makka, amma mutane ba su karɓi da'awan ba sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri ya jure akan cutar wanda yake gani daga gurin kafirai da mushrikai har zuwa lokacin da baffansa Abu Talib ya rasu da kuma matansa Sayyidatuna Khadija, waɗanda waɗannan mutane guda biyu su ne suka ba da rayuwansu fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda baffansa Abu Talib yana cewa: "Wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassadu fi turabi dafina, wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina." Yana ce: "Wallahi ya Muhammad, da dukkanin kafiran nan da su taru ba da su iso gurinka ba har sai lokacin da na ga na kwan dama, ma'ana in ba na mutu ba ne babu wanda zan bari ya zo kusa da kai. Hakika na san addinin Annabi Muhammadu yana daga cikin fiyayyun addini." A wannan Abu Talib ne yake faɗan wannan. To bayan wafatin Abu Talib, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gamu da ƙalubale na kiyayyen kafirai da mushrikai, yanda ya tsananta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda har suna neman su ɗauki ran manzon Allah. A lokacin da suka yi mitin suka ga wani dabara da su yi su ɗauki ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yanke shawari akan da su nemi ƙabilu guda 10, daga kowane ƙabila da a samu mutum guda, mutane 10, sai barade 40 su taru su shiga su farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kashe shi. Daga nan kuma in sun kashe shi babu wanda za a zo a ce su ne suka yi wannan aikin, ma'ana dukkanin ƙabilun sun yi musharaka cikin aikin. To bayan an yi wannan shirin, Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan manzon Allah ya fita. To farkon abin da hijira take karantar da mu at-tadhiya, sadaukarwa. Manzon Allah ya riga da ya sadaukar da rayuwarsa ne gaba ɗaya ga wannan addini, gaba ɗaya ga wannan musulunci. Manzon Allah ya fito daga gidansa, suka haɗu da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya nuna kwaɗayinsa akan ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka fita domin yin hijira. Manzon Allah har zai fita sai ya juyo yana kallon garin Makka yana kuka sabila da soyayyen da yake yi wa Makka. Yana ce: "Innaki la ahabbu biladillahi ilayya illa anna qaumaki ko laula anna qaumaki akhrajuni minki." Wallahi ke ne gidan da na fi so a rayuwana, sai dai mutanenki sun fitar da ni daga cikinki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi maganganu masu ratsa zuciya har Allah ya saukar da ayoyin Alkur'ani wanda suke rarrashin manzon Allah. Allah yake ce ma Annabi: "Innal ladzi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'adik." Wanda ya fardanta maka Alkur'ani, Allah da ya saukar maka da Alkur'ani zai dawo da kai wata rana cikin wannan gidan naka, ma'ana zai dawo da kai gurinka. To farkon abin da za mu ɗauka at-tadhiya. Na biyu akwai husnus suhba, kyakkyawan abokantaka. Ma'ana irin yadda Sayyidina Abubakar ya nuna jarumta da sadaukarwa ga manzon Allah da kyakkyawan mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Sayyidina Abubakar ba wani abu yake nema a gun manzon Allah na kuɗi ba ko na duniya ko na mulki ba. Iya abin da ya gani shine ya ga gaskiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya haska zuciyansa akan Annabi Muhammadu annabi ne daga Allah. Daga nan Sayyidina Abubakar ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya ga manzon Allah. Har Allah Ubangiji yake ambatan suhuban Sayyidina Abubakar da cewa: "Saniya sunaini iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana." Aka ce duk Alkur'ani babu wanda Allah ya kira shi da abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sabila da kyautata suhuban da ya ga manzon Allah. Wanda aka ce a hanyar da suke fita daga garin Makka an tura barade su je su nemo Annabi duk yanda ya shiga ya fita, har aka ce an ba da raƙuma 100 ga duk wanda ya zo da Annabi a raye ko a mace. Aka samu wani Suraka wanda shine ya bi sawu har ya je ya tarar da su manzon Allah. Waqtafa israhu Suraqatu fastahawatu fil ardi safilun jarda'u fatawa al arda was samawati al ula fawqaha lahu isra'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a cin masa ba. To.
Akwai abin da za mu ɗauka na kyakkyawan suhubar Sayyidina Abubakar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan da akwai dogaro da Allah, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mayar da al'amarinsa ga Allah, kamar dai yanda Allah yake cewa: "Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaitumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun." Me dai sa ba za mu dogara da Allah ba bayan Allah ya shiryar da mu tafarkinsa? Za mu yi haƙuri bisa duk cutar wanda za mu gani daga gurin makiya, kuma mai dogaro ya dogara ga Allah, ma'ana masu dogaro ga Allah ya kamata su dogara. Sannan daga cikin darasin da za mu ɗauka cikin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yanda manzon Allah yana yin hijira zuwa Madina, abin da ya fara yi shine ya yi ƙoƙarin haɗa kan wato jama'an Madina, ba ya yi ƙoƙarin raba kansu ba. Domin manzon Allah da ya zo Madina ya samu mutane daban-daban wanda babu irinsu a Makka. A garin Makka zallan mushrikai ne, abokan gaba, amma a garin Madina da akwai Yahudu, akwai Nasara, sannan kuma da akwai munafukai, wanda a garin Makka duk babu waɗannan. Amma manzon Allah da ya zo, abin da ya fara yi shine ya kira ƙabilun wato Larabawa na garin Madina gabaki ɗaya, ya yi ƙoƙarin haɗa kansu akan abin da za a ciyar da garin wato gaba gabaki ɗaya. Shine aka yi tahaluf, aka yi alkawari akan cewa da su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su bari makiyi ya cin masa ba, kuma manzon Allah ma ya yi alkawarin zai kare su, ba zai bari makiyi ya cin musu ba. Amma abin da ya fara faruwa shine saba alkawari daga gurin su Yahudu da Nasara. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faura hijratihi ila Madina ya yi ƙulla wato yan uwantaka tsakanin almuhajiruna da al'ansar, wanda ake ce masa aqdul mu'akha. Abinda ake nufi da aqdul mu'akha shine ƙulla yan uwantaka. Annabi da ya zo ya samu al'ansar, sai ya ƙulla musu yan uwantaka da almuhajirun. Kowane balansare sai a haɗa shi da muhajiri guda ɗaya, a ce shi ne ɗan uwanka, wanda a wannan lokacin aka ce wato da a ce balansare zai mutu, muhajir zai gaje shi. To manzon Allah ya kulla waɗannan yan uwantakan, wanda shine al-aqdul mu'akha, wanda annabi ya fara yi bayan ya yi hijira zuwa Madina. To da akwai durus da ibar da izat da yawa a cikin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mafi girman darasin da zamu ɗauka shine haƙuri da juriya da dauriya akan aikin Allah. Duk lokacin da ka ɗauka kana isar da saƙon Allah, to kar ka damu da ƙarancin wanda da su bi ka. A lokaci guda Allah Ubangiji in ya karɓi aikin, to zaka ga yadda za a juyo a bi ka, kamar yadda manzon Allah yana zuwa Madina ya ga masoya, ya ga hafawa, ya ga soyayya, ya ga ƙauna. To haka kai ma idan kana isar da saƙon Allah, to kar ka damu da ƙarancin wanda da su bi ka, kai dai ka damu da aikin da kake yi. Allah Ubangiji yana tare da waɗanda suke tare da shi. Wannan shine takaitaccen jawabin da zan yi akan wasu darussa da suke cikin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannun na gajiya, ya himma? Alhamdulillah.